الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hadaran wannan zama mai girma mai daraja, Alhaji Muhyiddin Yahya Muhyiddin, hadaran babban shehunmu, za'imul harkatin Tijaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, Alhaji Abdul Wadud Dutsen Zaman, da sauran malumma, hadaran sarakuna, sa'annan hadaran iyayena maza da mata, yara da manya. Ina fara yi muku gaisuwa ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sagila, speaker nan bar hannunka ya zo kasa.
A takaice, ina jin da chairman ya zo ya saya nan, ya ce shi ya set record da kasancewar shi ya zama chairman wannan zama. To ni ma ina jin ina daga ciki, ni ma na set wani record, ni ne sakatare Tahfizul Qur'an. A takbir! A takbir! Alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki da godiya da samun haka. A takaice, tarihin makaranta kusan malumi ne ga dukkan ɗaya daga cikinmu. Bai yiwuwa a koro tarihin makaranta ba san ainihin wanda ya asasa makarantar ba. Sa'annan bai yiwuwa a koro tarihin makaranta ba san su wane ne idarar makarantar ba. Sa'annan bayan an asasa wannan makaranta an kare, menene hadafin wannan makaranta? Ina jin abin da za mu tattauna da ku kenan. Na farko dai, wanda ya asasa wannan makaranta shine Zaimul Harkati Tijaniya al-Islamiyya al-Ghaniya. Makarantar yana Mindasan, kowa ya san wurin. Bayan haka, idaran wannan makaranta na farko ina tare da babban malami na Al-Ustaz Abubakar Siddiq. Na biyu, malami na Ustaz Umar Faruk. Na uku, Alhaji Faha. Na hudu, Malam Lukman Al-Hakim, wanda aka fi sani shi da Coach. Na biyar shine ɗan ƙaramin hadiminsu, shine Muhammad Ittaqillah Abubakar Sisi. Sa'annan akwai Ustaz Abdul Wahab, wanda aka fi sani shi da Malam Kufa. To, bayan Zaim ya asasa wannan makaranta, ya ɗauki ya sa hannun idara, yanzu kan wani hadafi za ta fi da makarantar? Za mu gwada ma yaran hukuncin izhari ne, iqlab ne, ikhfa ne, ko idgham, ko gunna, ko bigayar gunna ne, ko mu gyara musu harshen su? A'a, ba haka bane. Wannan makaranta na daga cikin hadafinmu na farko shine mu ba yaro tsoron Allah. Bayan haka mu ba yaro soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana faɗa mana, yana gaya mana a cikin babin hadisansa, yana cewa: "Addibu auladakum ala thalathati khisal, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an." Ku ladabtar da 'ya'yanku a bisa wasu ɗabi'u guda uku. Na farko, hubbi nabiyyikum, soyayyen annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da kuma soyayyen mutanen gidan annabi, wa qira'atul Qur'an, da kuma karatun Alqur'ani. Bayan wannan ya samu, sannan ga ladabi, ga biyayya. Ba zalla ne kawai mu zo mu gwada ma yaro Qur'ani ya fahimci Qur'ani ya je gida yana ta takabburanci ba. A'a, wannan makaranta kowa ya shaide mu, in dai wurin ladabi ne da biyayya, alhamdulillah. Yan waje ma sun faɗi, shi sa muna gode ma Allah akan haka. Sa'annan a gurguje, wani shekara an ka bude wannan makaranta? Ina jin an bude makarantar nan a cikin September 2012, wanda ya dace Shawwal na da 16, hijira na da 1433. Wanda ya zo ya bude wannan makaranta shine Maulana Shehu Usman Tahir Bauchi. Shi ne ya zo ya bude wannan makaranta, Kuma shi ne farkon malamin da ya lakkana ma yaran karatu. Bisa ana neman malami, farkon malamin wannan makaranta shi ne Maulana Sheikh Usman Tahir Bauchi. Falillahi alhamdu. Yaushe muka fara karatu? Mun fara karatu 11 November 2012, Zulhijja na da 26, hijira na da 1433. Mun fara da talibai 41. Alhamdulillah, da muka fara farkon da muka fara wannan makaranta, mun samu ba Gana ba rijin su Gana kawai ba, har da Turai mun samu almajirai, abin da ya kama America, abin da ya kama London, abin da ya kama Cote d'Ivoire, abin da ya kama Spain, abin da ya kama Togo, duka mun samu almajirai. A takbir. Wannan ina jin farkon kusan buɗe makarantar kenan, kuma alhamdulillah an ansa ainihin kiran. Malumman da suka fara karantarwa cikin wannan makaranta, na farko Ustaz Nazir, shi ne dan Sheikh Usman Tahir Bauchi. Sannan muna da Malam Faisal, sannan Malam Barhama. Su suka fara karantarwa a cikin wannan makaranta. To ana cikin karatu, wato in dai ana cikin karatu a kai wani wuri, dole fahimtar wasu ya ɗara na wasu. Sai muka zo muka kasa fasali guda biyu: akwai yan hajin farko, sannan akwai yan haji biyu. Yan hajin farko, kafin mu ba da hanya cikin watan Sha'ban, yan hajin farko sun samu izifi 25, sannan yan haji na biyu kuma sun samu ishi 12. To muka ba da hanya, muka sallami yaran suka dawo bayan an sha ruwa. To shekara ya kai kenan, dole mu fara ɗaukar sababbin yara. Mun ɗauki sababbin yara, adadin su 10, adadin su 30. Wato bayan haka mun samu malumma ta fuskan Malam Mu'azu. Na daga cikin malumman Malam Usman, sannan Malam Isa wanda ya zo muna tarbiyyar tarhib yanzu, sannan muna da Malama Rahma. To a cikin wannan hali sai muka samu PTA meeting, shine Majalisul Abaiya, saboda a shawarta yadda za a yi makarantar ya ci gaba. Alhamdulillah, wurin aka ayyana malami na Malam Abdulaziz ya zama ra'isin su. Sannan na'ibi wanda zai mai mai shine Sarkin Fada su. Bayan haka Malam Isa shi ya zama sakataren su. To sa'an nan Sarkin Busawa shine patron wannan makaranta, wato shine mai kai kawo, yana kulawa da lamarin wannan makaranta. Alhamdulillah, kamin shekara ya kai kuma mun zo mun da yake sababbin yara sun zo sun karu, shi muka samu haji daidai huɗu. Wato hajin farko kamin mu ba da hanya sun samu izifi 50, haji na biyu suka samu izifi 20, haji na uku suka samu 15, haji na huɗu suka samu izifi 7. Wato shekara ya kai kuma kenan ya kamata mu sake ɗaukar sababbi. Mun ɗauki sababbi adadin su 11. Wato tun da abin ya faɗaɗa, ya kamata mu nemi sababbin maluma kuma mu kara kan tsofaffin maluma. Muka samu Ustaz Tijjani wanda ya fito daga Niger, Tota. Sannan muka samu Ustaz Usman, Malam Isa tun dama shi yana ciki, sannan ga Malam Basit, sa'annan ga Malam Zakariya. Wato kamin an ci gaba da karatu, kamin March 2015, ‘yan hajin farko sun haddace Alkur'ani, kuma an jarraba su, sun doko tun daga izifi biyu suka sauke, suka doko daga biyar biyar. To suna cikin biyar biyar ne wannan muka samu wannan musabaka daga Egypt. Za su je su yi musharaka. Ina jin kamar yadda chairman ya sai ya faɗi, batun passport ya kawo wani jinkiri, shi sa ba su samu sun ce ba. Bisa ina jin a taƙaice almajiran da muke da su cikin makaranta yanzu 74. Da dole tunda an koro tarihin makaranta kaɗan, ya kamata mu koro menene ci gaban da muka samu cikin wannan makaranta. Na farko, ci gaban da muka samu cikin wannan makaranta ba ainihin hukuncin idgamu ba ne, ba batun izhar ba ne, ba batun ikhfa ba ne, ba batun iqlab ba ne. A'a, mun samu ladabi. Yaran alhamdulillah suna tare da ladabi ƙwarai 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 ƙwarai. Sa'annan ga tawadu'i, sa'annan ga salawatul khams cikin jama'a, sa'annan ga kyakkyawan tabi'a. Sa'annan ina jin musabakan da muka yi shi Cikin Ashanti Region an gayyace mu, akwai wani musabakan da ake kowane bayan azumin an sha ruwa. Alhamdulillah, wancan shekara mun je, kusan mu muka zo na farko da na biyu duka. Alhamdulillah. A taƙaice, abinda muke roƙa, a taimaka mana da addu'a. Muna so mu samu isasshen wuri ne mu iya mu gina, sa'annan mu iya mu doki, sa'annan mu samu ainihin ɗalibai, mu iya mu doki jama'a da yawa. Saboda wani yana yana son yaro shi ya zo, amma da ya kira mala akwai fiye shi a ce ya cika. Irin haka yana kawo damuwa. Ina jin a taƙaice tarihin makarantar kenan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.